Nisabul Hayat kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke, ya sa hannu ya kama rawa Zara ya fara ji ta yi kawai ta zube a ƙasa, shi ma ƙasan ya bi ta ba tare da ya fito daga hijabin ba. Riƙe ta gam ta gama ba za ta iya mai gardama ba. A hankali ya ɗaura bakin shi kan nipple ɗinta. Ihu ta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka bari, wayyo Allah mami." Sosai yadda cinyoyinta da jikinta ke rawa ya ƙara mai wani ƙarfin sha'awa. Ya daɗe rabon shi da mace, ya daɗe sosai ya shiga mammatsa ta a nan lungun gadon cikin hijabinta, sai da ya ji ta yi shiru, jikinta ya saki, ko magana ba ta iya yi. Sannan ya fito daga hijabin nata yana kallon yadda ta zauna a ƙasan kamar mai zaman tahiyya, kanta a ƙasa. Jallabiyan jikin shi ya cire, ya tuɓe boxers shi ma, sannan ya ƙaraso ya ɗauke ta. Kuka ta sakan mai ta ce, "Don Allah kar kai min komai, ka gama MP nake yi." Yana kallon ta hankali ya ce, "Da yaushe ya zo? Ba ɗazu kika yi sallah ba?" Cikin kuka sosai tana ƙoƙarin sauka daga jikin shi ta ce, "Yanzun nan ya zo." Dariya sosai ya buɗe ƙofa ya fita da ita ya ce, "Yarinya, ni ne na jiƙa ki. You are so dripping wet need saboda something ɗinki da na yi yanzun nan. Now let's go to do the main thing, okay, pretty girl?" Ɗakin shi ya shiga da ita, ya cire mata hijabin, ya kwantar da ita akan gado. Yana wani irin kallon jikinta, tana kuka sosai, jikinta na ɓari dan sosai Abid ɗin ke bata tsoro. Bata saba da namiji ba ko kaɗan. Sai jan bargo take tana rurrufe jikinta. Ganin yadda yake kallon mata jiki kamar tsohon maye, murmushi murmushi sosai Abid ya yi hayo gadon. Da gudu ta saki bargon, ta matsa baya za ta gudu, ya jawo ta jikin shi. Birkicewa ta yi sosai ta ce, "Abid, please kar ka min komai, don Allah ka daina, ka daina, ka daina kallo na, ka bani hijabi na na saka." Girgiza mata kai yayi ce, "Ai gani bacci ba, ai gani ba ci, ai gani ba ci ba ne, kuma ni biyun nake so na yi, please sweetheart." Ya magana yana sata a jikin shi duka kamar ya jona ta da electric shock haka ta zabura za ta gudu. Ya riƙe ta gam a jikin shi da hannu ɗaya kafin a hankali cike da dabara ya cafki ɗayan nonon ya damƙe shi gam da ɗayan hannu. Ihu sosai Zara ta kurma, "Wayyo Allah na, na shiga uku Ummi." Sosai ta shiga ture shi tana kuka, sai tsoron nata ma ya bashi mamaki. Kana ganin yadda take kasan ba a taɓa kama mata bob ba. Bakin shi ya ɗaura kan kunnenta, ya tura harshen shi cikin kunnenta yana wasa da bob ɗin cike da wani irin salo. Wani irin bankarewa ta yi tana kuka sosai, tana son ta fuske jikinta. Hakan yasa ya sake ta hankali a hankali. Ganin tana yi kamar dodo ne ya riƙe ta. Da gudu ta sauka a gadon tana jan bargo, duk da sanyin AC ɗakin har wani uban zufa ta haɗa a goshi. Jikinta na ɓari sosai. Sauka daga kan gadon yayi, za ta zabura ya ce, "Relax, na fasa miki komai." Nan nutsuwa ta yi ba tare da jikinta ya daina rawa ba. Buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin, ya je kicin yana wani irin murmushi. A hankali ya ce, "Duk wayan amarya sai an sha romanta." Vita Milk ya ɗauko ya buɗe murfin ya fita ya koma sama ɗakin shi. Ya shiga ya ajiye Vita Milk ɗin kan center table, ya ƙarasa can wajen gado ya jawo durowa ya ciro wani sachet na magani. Ɓalle ƙwaya guda biyu ya yi, ya dawo ya jefa cikin drink ɗin. Sai da ya tabbatar ya narke sannan ya tashi ya ɗauka ya fita daga ɗakin. Ya yi gun Zara tana zaune inda ya barta. Tana ganin shi jikinta ya ɗau rawa. A hankali ya ajiye drink ɗin kan center table. Tausayi tausayi face ya koma wurin wardrobe ya buɗe ya ciro wata doguwar rigar bacci mai kyau peach ya dawo inda take. A hankali ya ɗan tsaya nesa da ita ya miƙa mata rigar ya ce, "Your cry is breaking my heart. Kin cika tsoro Zara. Relax, relax, babu abin da zan miki. Okay, ga riga ki saka, kar sanyi ya shiga jikinki. Bari na juya ki sa." Karɓar rigar ta yi da daddare tana kallon shi irin kallon tsoron nan. Juyawa ya rungumi hannayen shi yana murmushi. Hakan ya sa ta tashi da sauri ta saka rigar. Ako ya mata mugun kyau a jiki. A hankali ba tare da ya juyo ba ya ce, "Kin gama?" Um. Juyowa ya yi yana kallon ta yadda rigan ya bi jikinta, shape ɗinta ya fito sosai. Hannun shi ya sa ya riƙo hannunta a hankali, bin shi ta yi ya zaunar da ita akan gado sai ɗarɗar take. Vita Milk ɗin ya ɗauka ya miƙa mata ya ce, "Take this, ko jikinki ya yi releasing ki yi bacci, babu abin da zan miki. Ni na yi bacci akan kafet. To kin ji?"
Oya sha. A hankali ta gyaɗa mai kai, ta kai bakinta ta kurɓa sosai, ta ji daɗi. Hakan ya sa ta miƙa mai. Girgiza mata kai yayi ya ce, "Ki shanye, is bitter milk and is rich for the body, yana da lot lot of vitamin." A zuciyar shi ya ce, "Vitamin S, vitamin sha'awa fa." Yayi wani muskilin murmushi. Kafa a baki ta yi a hankali tana sha, shanyewa ta yi tas. Sannan ya karɓi kwalban ya ajiye ya ce, "Kina jin fitsari?" Girgiza mai kai ta yi, hakan ya sa ya ce, "Okay, sleep to, kar ki damu, babu abin da yayanki zai miki." Kwanciya ta yi a tsorace. Komawa lungun gadon yayi ya ɗauko bargon ya zo ya lulluɓa mata, sannan ya ɗauko filon gefenta ya wurga a ƙasa ya kashe wutan ɗakin. Sai bin shi da kallo take cike da tsoro. Sannan ya dawo ya kwanta, ran shi fes yana murmushi. Murya can ciki ya ce, "Na baki 15 minutes." A hankali take sauke ajiyan zuciya ya fi sau 10, ganin kamar ma yayi bacci shi saboda yadda take ta daina jin motsin shi a ƙasa yasa a hankali ta rufe ido don ta yi nata baccin. Kaɗan kaɗan ta ji mararta na wani ɗaure mata, har ya zo ta fara jin shock, jikinta na mata wani irin yam yam yam, wani iri tsigan jikinta ta ji suna tashi. Memory yadda Abid ya shiga cikin hijabin da yana sha mata nono, yana sha kamar mayunwacin ɗan jariri ne ke ta dawo mata. Hakan ya sa ta yi having wani irin strong nipple reaction. Matse kafa ta yi, ta yi mamakin yadda ta ji ta a jiki sosai. Runtse ido ta yi da ƙarfi don ba ta so ta tuno yadda ya damƙe nononta, amma sai tunowa take. Hakanan ta ji kuma so take ya zo ya sake yi. To me yasa ɗazu ba ta ji daɗin abin ba sai yanzu? Wani irin juyi ta yi ta kife ciki tana nishi saboda murɗawa da cikinta ya yi. Ta saki wata 'yar ƙara, "Ah!" Wani irin mugun murmushi Abid ya yi, kukan da ya ji ta saki a hankali ya sa ya miƙe tsaye da sauri tare da tumɓuke boxers ya ƙaraso bakin gadon cike da damuwa ya ce, "Subhanallahi baby, what is it again? Why are you crying, pretty baby?" Ji ta yi muryan shi ya ƙara mata wani azaban. Da sauri ta ɗago daga gadon ta jawo hannun shi tana lullumshe ido ta ɗaura kan boob ɗinta da ya ji nipple ɗinta a stroke. Ya yi kamar bai ji komai ba. Ya zauna a bakin gadon ya ɗan shafa kan nipple ɗinta kamar bai san ya yi ba ya ce, "Me ke miki ciwo haka, wifey?" Wani irin turo mai ƙirjinta ta yi tana nishi, ta ma kasa magana. Yadda ya goga hannun shi kan nipple ɗin ya kusa zautar da ita. Janye hannun shi ya kamar bai gane me take yi ba. Zai tashi daga kan gadon ya ce, "I'm coming, bari na ɗauko wayana and calling the doctor." Faɗawa jikin shi ta yi ta sakin mai kuka sosai. Ta kama hannun shi tana turawa cikin rigar baccinta. Ta kai hannun kan boob ɗinta tana cusa fuskarta akan wuyan shi tana shaƙan ƙamshin da yake yi da ke ƙara zautar da ita. A ruɗe ya ce, "Menene? Talk to me, nonon ne ke miki ciwo?" Ƙin magana ta yi sai ƙara danna hannun shi take a kai. Kasa daurewa ya ɗan matsa boob ɗin. Wani ƙara ta saki, "Ah wash, ka riƙe mini." Da sauri yana wani irin murmushi mara ƙara ya ce, "Na riƙe miki me? Mene?" Shiru ta yi tana cusa kanta a wuyan shi. Ɗan jan nipple ɗinta ya ce, "Wai buƙata na kike yi ne? Talk to me now. Kina da wani husband ɗin ne sama da ni ne? It's my duty to please you, right? You kaman ba gobe. It's my duty to shock you and play with your boob. Ko me kike so zan miki, pretty. Tell me, sha'awata kike ji ko shall I make love to you heartbeat?" Yadda ya yi magana ya mugun tafiya da imaninta. Hakan ya sa ta ɗago kai ta kalle, ba ta ganin idanun shi sosai sai jajayen lip ɗin shi da ke shining saboda shan su da yake ta yi. A hankali ya janye hannun shi daga cikin riganta ya kama hannunta ya ɗaura akan ƙasan maran shi kaɗan cike da siyasa. Sannan ya cupping face ɗinta ya kawo bakinta dab da nashi. Muryar shi can ƙasa ya ce, "I'm gonna fuck you girl. Worry not, okay? It's gonna be a little raw, but I'm sure you can take me, right?" Gyaɗa mai kai ta yi cike da rashin sanin mai ma yake cewa. Ta cafke bottom lip ɗin shi tana shafa ƙasan maran shi da hannunta. Duk da ta ruɗe, tuntuɓe ta yi da strong erection ɗin shi da ke a iska. Duk da tana cikin tsananin sha'awa sai da ta ji tsoro. Da sauri ta ja hannunta baya. A hankali ya fizge bakin shi daga shan ya kai hannun shi ya ɗaura saman kan boob ɗinta ya ja wani irin nishi. Ta yi murya can ƙasa ya ce, "Kama min ki yi wasa da ita, In kina so ni ma na yi miki abin da kike so. Cikin wani irin sauri jikinta na ɓari ta maida hannunta ta kama da ƙarfi ta murza. Ah! Abid ya saki ƙara yana tattare dogon rigar baccinta sama, ya tattare ya yar a ƙasa, ya jefa ta kan gado. Ta tasowa ta yi da sauri za ta biyo shi, ya kamo ya komar da ita, ya hau kanta tun daga kan goshinta ya shiga yi mata kiss yana saukowa ƙasa har zuwa abdomen ɗinta. Sosai Zara ke nishi, maranta ya cika fam, ya yi wani irin tauri, sai zuba take bulbul. She is so horny. A hankali ya buɗe kafafunta cikin wani irin salo, ya ɗaura bakin shi a wurin da ya ji yana ƙamshi sosai ba na wasa ba. Ihu sosai Zara ta yi, ta ɗaura hannayenta duka biyun a kan shi, tana wani irin bucking up, tana miƙo mai, so take kawai ya zuƙo mata abubuwan da ta ji suna mata shocking a wurin. A hankali ya sa harshen shi ya yi flicking clit nata, ya sa ya tsare shi yana shafa the while yana nazarin how tight she was. Rawa ƙafafunta suka fara, sai sakin nishi take. A wash! Sosai ya shige eating nata down here, kana ganin yadda yake yi ka san gwani ne. Sosai Zara ta haukace, bata taɓa sanin akwai irin wannan masifaffen daɗin da take ji ba. Wayyo Allah na, Ummi, Baffa, please kar ka daina, ah zan mutu, Mami, wayyo kaka zai cinye ni, ah wayyo Allah na. Ganin yadda ya juyar mata da ƙwaƙwalwa ya sa ya fara using tip of his nose his tongue and lip ɗin shi yana ya galgala wurin kamar mota na reverse da gaba suna dukan bangon. Ƙanƙame kanshi ta yi gam gam, idanunta na juyawa kamar mai shirin passing out. Ta ma kasa magana, sai wani irin nishi take kamar mai farfaɗiya, maranta kamar zai fashe. Ganin daɗin na shirin sata ta sume mai yasa ya ɗago ya hau kanta, ya cafke bum ɗinta yana sha yana wasa da kan ɗayan. Hakan ya sa ta ma manta duniyar da take, sai surutai take. Mami, Ummi, daɗi, wayyo Allah na, Aisha, na shiga uku, nonuwa na, please kar ka daina. A hankali yake karanto addu'a yana sucking bum yana ta kafin ya buɗe kafafunta a hankali. Duk bata sani ba dan bata ma duniyar nan gabaki ɗaya. Kama reaction ɗin shi ya danna da ƙarfi, bala'i zai shiga dan a mugun buƙace ki. Ihu ta yi sosai, hakan ya sa ya wani irin zuƙo kan nipple ɗinta yana ɗan tattaunewa cike da rashin sanin me take cewa ta ce, "Mijina, masifar daɗi nake ji da kuma zafi, ban so bafi." A hankali ya saki bum ɗinta ya yi cupping face ɗinta cikin wani irin muryar so da tsantsan ƙauna ya ce, "Zara na." Rungume shi ta yi da sauri don ba ta so ya tashi daga kan jikinta. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Please kar ka tafi, ka ci gaba ka ji my Abid." Kiss ya mata a kumatu ya ce, "Okay, kiss me and grab bum bum na da kyau, ki dinga dukan su kin ji." Da sauri ta cafke bakin shi ta shiga kissing ɗin shi da ita kanta bata san ta iya irin kiss ɗin ba in her life. Ta yi grabbing strong bum bum ɗin shi da ke tsakankanin kafafunta. "Oh Lord, oh mercy, this girl is hot," ya faɗa a ruɗe. Cafke lip ɗin shi ta yi da sauri back ta fara kissing mai spanking mai gindi. "Ah mami," ya faɗa yana ɗaura hannayen shi duka biyu akan bum ɗin shi. Ya damƙo bum ɗinta da ƙarfi yana ƙara danne reaction ɗin shi ciki. For the second time zafin da ta ji yasa za ta saki bakin shi da ihu. Ya riƙe lip ɗin nata gam ya shiga kissing ɗinta kamar zai haɗiye bakin gabaki ɗaya yana murza bum ɗinta. Ya ƙara dagewa ya tura kanshi da ƙarfin tsiya. Fashewa da kuka sosai ta yi, ta fara ture shi saboda zafin da take ji, gashi ba halin kuka. Wani irin tagwayen nishika yake saukewa don daɗin da yake ji ya soma wuce misali. A haukace ya sake rarumo inside. Wani irin ture shi ta yi da ƙarfinta ta saki kuka sosai za ta gudu. Fisgo ta yi ya danne ta da kyau ta yadda ko motsi ba za ta ƙara ba. Ya daddage ya shiga yana motsa kanshi ciki, ko tausayin yadda take kuka baya ji. Bai ma san tana yi ba sai da ya shige ta gabaki ɗaya. Fitsari ne kawai bai saki ta ba a ciki ba dan ji yake kamar zai mutu saboda daɗi. Gyara leg ɗinta ya shiga ramming ɗinta kamar yadda yake yi wa Jamima. Tuni duk wani shigen maganin sha'awan ya saki Zara, babu abin da take ji sai zafi, ko motsi ba ta iyawa saboda yadda ya riƙe ta. "Ah Zara, zan mutu, za ki kashe ni, wayyo, ah Dil, Usman, ku zo ku taimake ni." Hedikwata ɗin Zara Bala'i ne. Ya kira Adi da abokin shi Usman. Tashi daga kanta yayi a haukace, ganin yana shirin exploding ya canza position, ya juya ta, ya fara dogging da ita. Ji Zara ta yi kamar ta suma, tun tana kuka tana roƙo da kokawa ya barta, har ta shiru tana jin shi juya ta tana ya juya ta ta can, shi kuma ya wani ƙanƙame ta kamar zai karya ta, yana jijjiga ta sosai. Ya sakin mata wani uban explosion, ya kwanta ya rungume ta sosai, yana jin yadda hawaye ke gangarowa ta jikin shi.